Kaf Najeriya ba abin da aka fi so kamar kunu.
Wallahi ƙarya kake yi, munafiki.
Kana so na?
Kin iya kunu?
Ka amince min.
Kin iya kunu?
Ina son aure ka.
Kin iya kunu? Sako na musamman mai mahimmanci zuwa ga 'yan Najeriya maza da mata, yara da manya, musamman ma dai mata, saboda saƙon akan kunu ne. Da haka kowa ya natsu ya samu guri ya zauna, zan karanta. Amma kafin nan, kada dai ku manta, ni ne naku, suna na sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalim.
Haba, ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare.
Oho, kai dai ka sani ko ma miye, ni dai zan karanta saƙon da na zo da shi. Bincike da alamomi sun nuna sun kuma tabbatar da cewa kaf Najeriya ba abin da aka fi so kamar kunu.
Wallahi ƙarya kake yi, munafiki.
A'a, ni fa ba munafiki ba ne, kuma abin da nake faɗa gaskiya ne, abu ne a rubuce gashi nan. Bincike da alamomi sun tabbatar da cewa kaf Najeriya ba abin da aka fi so kamar kunu.
Ka ji ƙarya, ka ji ƙarya.
Ba fa ƙarya ba ne ranka ya daɗe, abu ne a rubuce na gaya muku gashi nan. Kaf Najeriya ba abin da aka fi so a dai yanzu, ba abin da aka fi so kamar kunu.
Ba ma fura ba.
A furawan na kai ta dama ranka ya daɗe, ka ci gaba da riƙe ƙwarya, amma kaf a Najeriya yanzu ba abin da yake yayi kamar kunu.
Zancen banza.
Zancen banza a wajen ka ba, amma a wajen matasan mu na yanzu kunu shine dar. Don haka ma kowa gyara zama, zan ba ku labarin Tasi'u, saboda shi ma Tasi'u fa sai da ya saki matan shi akan bata iya kunu ba.
Shi yasa fa Tasi'u ba zai taɓa yin hankali a cikin gidan nan ba.
A'a, ai ba Tasi'u kaɗai ba, duk wani matashi da kika sani a dai yanzu to ba zai taɓa yin hankali ba in dai bai aure matar da ta iya kunu ba.
Kun ji ko? To wannan shine dalilin da yasa nake son Sa'adiya kawai ta auren ta ta huta.
A gaskiya dai kan gwara ta auren ta kawai ta huta, amma fa da sharaɗi ku tabbata kun koya mata kunu tun daga gida, in ba haka ba gaskiya akwai matsala.
Ikon Allah.
Ikon Allah sai kallo kuwa, Allah ya kawo mu lokacin kunu. Ni na ma manta ina baku labarin Tasi'u. Shi fa Tasi'u fa sai da ya shekara 5 suna soyayya da ita, bai gane cewa bata iya kunu ba, sai da auren ya rage tsawon sati ɗaya ya gane cewa bata iya kunu ba. Aiko ya ce ya fasa, kuma gashi fa ya mata hidindimu da yawa.
To ai ko yayi a banza.
A'a, Tasi'u fa bai yi a banza ba, saboda shi a yanda yake lissafi ma sai ya maka ta a kotu, saboda ya ce ta bata mai lokaci har tsawon shekara 5 suna soyayya, bai gane cewa bata iya kunu ba, sai da aure ya rage tsawon sati ɗaya. Gashi kuma ya mata hidindimu da yawa, don haka ya ce wallahi ba zai haƙura ba, duk abin da ya kashe sai an biya shi.
Matsiyaci. Za a biya shi. Jaka, jaka.
To daga ƙarshe dai Tasi'u ya ce ya fasa auren kowace 'yan Najeriya saboda ya ga alamun duk ba su iya kunu ba. Ya ce Nijar kawai zai je ya nemi matar aure.
Allah ya raka taki gona.
Kuma da gudu za su karɓe shi.
A da gudu sosai ma kuwa, saboda alamu ma fa ya nuna kamar matan Nijar sun fi matan Najeriya iya kunu.
Ka ji ƙarya ko? Ka ji ƙarya?
Bincike ya ƙara tabbatar mana da cewa santun kunu shi ke sa sarki cire rawani bai sani ba. Santun kunu shi ke ture ma buzu naɗi. Santun kunu shi ke sa sojoji da 'yan sanda su je patrol su manta da bindigu ba su sani ba.
Hold on. If you're not careful ba, wallahi zan sa yanzu nan I lock you ɗinka and I'm going to lock you for long.
A'a ranka ya daɗe, ni fa ba rikici nake da hukuma ba, magana fa nake akan kunu, saboda kunu fa dar ne, ko mata ma suna faɗa cewa sun fi jin daɗin dama kunu.
Ƙarya kake yi, matsiyaci.
Kai, ni ɗin a matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwalim ni ake ce ma matsiyaci, alhalin ni da ranar suna na ma ba ƙaramin rago aka yanka mun ba.
Rago ku ɗirke ke fari kal ƙato, in gaya maka mai ƙaho.
Na gode mama da so gaya musu. To kun deji rago aka yanka mun, ƙaton rago mai ƙaton ƙaho.
To ai ya isa haka ko?
To ai shi kenan, yanzu dai zan ci gaba da baku labari. Ɗazu na baku labari akan Tasi'u, yanzu kuma zan baku labari a kaina. Saboda ni ma fa ta faru da ni, duk biyayyar da matata take min, amma sai da na sake ta akan dai bata iya dama kunu ba.
Gaskiyar lamari, tabbas ka tafka mummunar asara.
To ai babu mummunan asara kamar ka auro matar da bata iya kunu ba, saboda duk matar da ta iya kunu to za ta iya zama aure, sannan kuma sai ta fi kowace mace haƙuri.
Kana nufin tafi uwarka haƙuri kenan? Sakare wanda bai san abin da yake yi ba.
A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Abinda nake so na faɗa ma anan shine, a matsayin mu na matasa muna jan hankalin iyayen yara akan su ji tsoron Allah, su koya ma yaran su kunu tun daga gida.
Ka ji tsinannu. Har ku kuna da bakin da za ku ce wa wani ya ji tsoron Allah?
A'a, ya haƙuri, ni ba rikici nake nema ba, shawara nake badawa, kuma gaskiya nake faɗa, saboda a dai wannan lokaci in dai mace bata iya kunu ba to gaskiya ba za ta aure ba, saboda mu dai ba za mu aure ta ba.
To kaji inda matsalar take. Addini bai koyar da mu wannan abin da kake faɗa ba.
Kuma fa haka ne fa, gaskiya ne fa ko, saboda bai zo a Qur'ani ba ko a hadisi wai lalle sai mace ta iya kunu kafin ta yi aure.
Ka ji shegun yara, ba gashi ba yanzu kun ji da kunnuwanku.
A mun ji gaskiya, kowa ma ya ji. Ni ma wallahi na ji.
Ko jahilcin ka bai barka duk ka san waɗannan abubuwan ba.
A'a, wallahi na sani, mantawa na yi.
Kuma ni ma ai ba laifina ba ne. King Kabir ne ya ce wai dole sai mace ta iya kunu kafin a aure ta.
Matsiyaci.
Ke ni fa bari ki ji, duk daɗin da kazan nan ta yi ba zan ci ba, in za ki ci kawai ki cinye.
Haba masoyi, ai ku tare za mu ci kazan nan, sai dai ma ku taka tafiya saboda kai ka fita ka je ka nemo ka siyo, saboda dan haka kai ma sai ka ji daɗin ta.
A'a a'a, dakata, alƙur'an ba zan ji daɗin cin kazan nan ba kamar yadda nake jin daɗin shan kunun nan, saboda ni fa kunu ya fi mun komai.
Kai wani irin wawa ne, wani irin ɗan ƙauye ne kai?
Ab, ai ko ma ɗan miye ne, ni ba ɗan ƙauye ba, ni kawai gaskiya na fi jin daɗin shan kunu.
Au haba. To ko dai da gaske ne abin da mutane suke faɗa a kanka?
Kamar ya abin da mutane suke faɗa a kaina? To me suke faɗa?
Wai wahala ce ta fitar da tsohuwar matarka?
Eh to, ita ta ce ba za ta iya wahalan dama kunu kullum ba, safe da rana da yamma a sha kunu. Shi yasa kawai muka rabu da ita.
Ni na ɗauka ma abin da wasa ne, saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai ɗauka ba.
To kada hankalin ya ɗauka mana, ni dai kunu nake sha kuma kullum shi ake damawa a gidana. Yawwa, kuma wani abin da baki sani ba ma, mata na ita take wanki ta guga sannan kuma ta goge gogen gida.
Ta yi wanki, ta yi guga, ta yi goge-goge. Haba, da gaske ne abin da ake faɗa. Wahala ce ta fitar da matarka daga gidan nan.
Wannan ne kuma wahala? Abin da mata za ta yi ta samu lada a gidan mijinta? To ni bari ki jima, mata na har faskare take yi. Faskare kuma ko ke ma idan na auro ki sai kin yi faskare.
Ni Nafisa ka kallon, ni zan yi maka faskare?
Ke Nafisan kuwa, wai tsaya ma, wai ke baki san cewa wai dole mata ta yi aiki ba ne a gidan mijinta?
Ai abin da zai yiwu shi ake yi, abin da ba zai yiwu ba, ba a yi.
To ai ko ke dai kin yi kaɗan ki ce ba za ki yi ba.
Wallahi har na yi yawa.
To shikenan na ji, saboda san da nake miki ba za ki faskaren ba kuma ba za ki wanki da goge-gogen ba, kawai in dai kin iya kunu shikenan. Eh, in dai kin iya dafa kunu shikenan.
Ai mu babanmu ne yake mana girki tun muna yara, sai da muka taso muka hutar da shi.
To wallahi sai dai a rabu a fasa yin auren nan, saboda duk macen da bata iya kunu ba ta kwafsa. Shi yasa a kullum idan na tuno da Jamila sai na sa mata albarka. Saboda Jamila ta iya kunu, ta iya kunu, wallahi ba so rabuwa na da Jamila ba.
Rabuwarka da Jamila kaddara ce.
Babban kaddara ma kuwa. Gashi a wannan zamanin kafin ka samu macen da ta iya kunu sai kana da kuɗi. Ni kuma gashi ba ni da kuɗi.
Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ba za ka rasa matar aure ba.
Ai dama ba zan rasa matar aure ba. Ba wannan ake magana ba, wacce ta iya kunu ake magana. Wai ke kin san yadda nake son Jamila ma kuwa?
Ban san irin son da kake wa Jamila ba.
To kuma ke kin san wani irin hali zan shiga idan na rasa macen da ta iya kunu irin Jamila?
Ban san wani irin hali za ka shiga ba.
To kin gani? Wallahi na zama abin tausayi. Babban abin tausayi ne ni in dai ban samu macen da ta iya kunu irin Jamila ba.
Tabbas ina tausaya maka. A kowane irin lokaci ina jin tausayinka.
Ai dole a tausaya min saboda kunu ba wasa ba ne. In dai ka rasa macen da ta iya kunu to wallahi ka zama abin tausayi.
Ka amince min mu daidaita.
Kamar ya? Ban gane ba. Kin iya kunu ne? To wai ta yaya ma zan yadda da ke?
Wallahi ka yarda da ni.
Wai tsaya, so na kike yi ko tausaya min kike yi saboda na rasa Jamila wacce ta iya kunu? So na kike yi ko tausaya min kike yi?
Tabbas ina tausaya maka. Saukowa na daga mota ina tausaya maka. Amma zuwa na na ji ina son ka. Wallahi ka yarda da ni.
Kai, in yadda da ke, in yadda da ke. Amma fa gaskiya.
Kana so na.
Dama mafarki nake daga zuciya ta ke so yayi man fuffuke.
Kai, amma fa kalmar nan akwai daɗi kamar kunu. Dan ƙara faɗa mu ji.
Kana so na.
Kin iya kunu?
Ka amince min.
Kin iya kunu?
Ina son aure ka.
Kin iya kunu?
Ka amince min. Tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina.
Magana fa ake ta kin iya kunu.
Aikin banza.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce ku sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.